Waɗannan hadisai guda huɗu, guda biyu daga cikinsu, da hadisin Nana Aisha da hadisin Abdullahi bin Umar, sun kore cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fitsari a tsaye ba. Ɗaya ya ce kar ka yi, cewa Annabi ne ya ce. Ɗaya kuma Nana Aisha ta ce a aikinsa ne, bai taɓa fitsari a tsaye ba tun da aka fara saukar masa da wahayi. A wata riwayar ta ce duk wanda ya ce maka manzan Allah ya yi fitsari a tsaye ya maka ƙarya. Nana Aisha ta yi gaskiya, Allah ya ƙara yarda gare ta. Riwayar Huzaifa da riwayar Al-Mughira ibn Shu'ba suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye. Ina fata ana fahimta. Sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ne sai ya samu bola, sai ya yi fitsari a tsaye. Waɗannan hadisai guda biyu duka gaskiya ne. Maganar Nana Aisha gaskiya ne don ya inganta. Maganar Huzaifa gaskiya ce don ta inganta. Abin da ya rage a wurin malamai shine su in an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi ƙoƙari ne, ba za su ƙaryata shi shi ba, ba kuma za su ƙaryata waɗanda suka faɗa ba, li'annahum rijalun thiqat. Don waɗanda suka rawaito hadisin nan sun fi mu gaskiya kuma sun fi kwakwalwar mu ma gaskiya. Don haka wannan kwakwalwar da ka ji tana baka caji, kai ne ya kamata ka daidaita ta don ta haɗa su, amma ba wai ta raba ba. Don haka ba za ka ɗauki ɗaya ne ka bar ɗaya ba. Kana ɗaukan ɗaya ka bar ɗaya, to ka bar maganar wani, ka ƙaryata kenan. Shi yasa ba batun karyatawa a ciki. Malamai duk abin da suka yi ta ƙoƙari shine ya za a yi jam'i tsakanin hadisin da ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya fitsari a tsaye da hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wannan shine abin da za mu karanta a yanzu. Kuna bi na? To amma kafin nan ku sani, hadisin Mughira ibn Shu'ba, wato na batun cewa ita wannan malamai sun ce wannan bata inganta ba, sun ce riwaya ce shadda kuma akwai nakara a ciki. Shi yasa Imamu Ahmad ma ya ce tana da illa, saboda cewa da yayi, wato Imamu Ahmad da ya ce a riwayar da kaji a nan wanda ya ce maka daga Asim da Hammad su biyun daga Abu Wa'il daga Mugira, ba haka ba ne riwayar take. Asalin isnadin ya kamata ya zama kamar yadda Imamu Ahmad ya ce ne, shine wato Mansur da Al'amash ne, su ne suka rawaito daga Abu Wa'il, ba Hammad da Asim ba. Don haka tun da ka ji wannan bambancin sai aka ajiye riwayar saboda akwai shuzuz a ciki. An fahimta ko? Nakara ce a cikin isnadin kenan. Hadisin da ka ji kuma na Abdullahi bin Umar cewa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce, an gane ko, kar la tabul qa'iman, kar kai fitsari a tsaye. Shi kuma wannan malamai sun ci hadisin bai inganta ba, munkar ne, saboda ya saba da abin da ya inganta na riwaya daga Abdullahi ibn Umar. An ga Abdullahi Ibn Umar yana fitsari a tsaye, sannan kuma sai aka ji an ce wai ya ce Annabi ya ce kar a yi fitsari a tsaye. Ta yaya zai ce Annabi ya ce kuma shi ya saba? Sahabbai kuma muna da kyakkyawan yadda da su, yadda Allah ya yarda su cewa ba sa saba abin da suka ruwaito. In ka ga kuskuren ba daga su ba ne, wani ne a cikin riwaya ya kuskure, sai aka gano wani ne ya canza maganar, sai ya ce ga abin da Abdullahi bin Umar ya ce, alhali ba a ji Abdullahi bin Umar ya ce haka ba. Ina fata mun fahimta. Don haka yanzu da wannan da wannan duka mun ajiye su a gefe. Waɗanda suka rage mana su ne da na Aisha da na Huzaifa. Waɗannan duka biyu sun inganta. An gane ko? Ta yaya ake jam'i tsakaninsu? Shine suka ce na Aisha ta faɗi abin da ta gani, Huzaifa ya faɗi abin da ya gani. Don haka ba wanda ya yi ƙarya a cikinsu. Ita bata taɓa ganin manzan Allah sallama ya yi fitsari ba a tsaye, saboda tana zaune da Annabi sallama a ina ne? A gida. Annabi kuma bai taɓa yin fitsari a tsaye ba a gida. Kuma al'adarsa yanda ya saba shine baya fitsari a tsaye. Duk inda dalili ya sa zai yi fitsari, tsugunawa yake. Sai Huzaifa ya faɗi wani yanayi da Annabi sallama ya samu kansa a ciki wanda ba zai yiwu ya tsuguna ba, sai ya yi a tsaye. Shi sai a ce ya yi ƙarya?
Ina fata an gane. Sai zama shi labarinsa ƙarin bayani ne da ƙarin ilimi wanda ita Aisha bata sani ba, shi yasa ta faɗi wanda ta sani. Kuma kad ahsana man intaha ila ma alim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ita abin da ta sani shine aka, kuma wannan shine asali. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fitsari a tsaye, amma da buƙata ta samu, saboda sun fita waje, an je wani wurin da ba wurin da zai iya bawali, kuma ga bawali ya kama shi, duk mutane kuma, wato akwai mutane kuma a gefe, sai je tsaya a jikin bola. Don haka sai ce Huzaifa ya zo ya tsaya a bayansa. Sai Huzaifa ya tsaya a bayansa, sai ya tare shi inda mutane ba sa ganinsa. Kuma bola, kamar yadda riwaya ta zo, a ta gaba akwai gini ne, ba kuma zai iya zagayawa ta bayan ba. Don haka nan iya inda zai tsaya iya wurin kenan. Don haka ba zai yi tsuguna a nan ba, najasa za ta taɓa shi. Ina fata an fahimta. Don haka sai ya fitsarinsa a tsaye. Wannan sai ya nuna cewa ƙarin bayani ne da ke nuna idan buƙata ta kama ka, kana iya yin fitsari a tsaye, ya halatta. Amma in ba buƙata ta faru ba, sunna ita ce ka tsuguna kafin ka yi fitsari. Kowa ya gane? Don haka fa'idojin waɗannan hadisai, fa'ida ta farko ita ce daga cikin wato laduba na qada'ul haja shine mutum ya tsuguna kafin ya yi fitsari, ko mutum ya tsuguna kafin ya yi bayan gida, sawa'un namiji ne ko mace. An gane ko? Sai dai idan buƙata ko lalura. Bukata, lalura ita ce kana kwanci a gadon asibiti, sai ka ce sai ka je bayan gida ka yi fitsari, sai ka tashi an ɗaga ka ka yi fitsari a yanda kake. Wani ma roba aka sa masa, bai masa yana fitsarin ba. Kaga wannan lalura ce. Bukata kuma ita ce kamar mutanen da suke yawan tafiye-tafiye, za ka je garin da su ba su san cewa ana fitsari a zaune ba. Don haka duk inda za a yi fitsari za su sa wani abu ne da kuke gani kamar tukunya, ka zo ka tsaya a jiki kana challa fitsari. Su ba ruwansu, ba mai yin fitsari a tsaye sai mace. Don haka banɗakin mata shi aka sa abin da za ka tsuguna, a banɗakin maza babu, sai dai ka tsaya a tsaye. Irin wannan sai ka ce ya za ka yi? Dole ka kai fitsari a tsaye. Ina fata an fahimta. Haka kuma akwai wuraren da ba zai taɓa yiwuwa ka iya yin fitsari kai kaɗai ba, dole akwai waɗansu a wurin. To akwai kuma yanayin da idan kana kallon bango ne ko kana kallon irin wannan abun, za ka iya fitsari ba tare da ka kwaɓe tufafinka ba. Amma duk wanda zai yi fitsari a tsugune, ai dole sai ya kwaɓe tufafinsa. To kuma idan ka ce za ka kwaɓe, za ka yi tsiraici. To kuma gara gara nauyin fitsari a tsaye akan nauyin buɗe tsiraici a gaban mutane. Don haka sai mutum ya juya ta bango, sai ya yi fitsarinsa ta yadda bai saukar da tufafinsa ba, amma ya iya yin fitsarinsa kuma mutane ba su ga al'aurarsa ba. Ina fata an gane wannan. Wannan shine buƙata. Kuma irin wannan bukatan suna zuwa da yawa. Kana iya samun kanka a wurin najasa wanda kana tsugunawa najasa za ta taba ka ko ta taba kayanka, sai kai fitsari, sai najasa ta je ta samu najasa, kai kuma kana tsaye abunka, amma kana tsugunawa za ka je ka taba najasa. An fahimta? Fa'ida ta biyu ita ce hadisin Huzaifa, Allah ya ƙara yarda a gare shi, da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye ɗin nan. Malamai sun ce ya yi ne saboda buƙata. To amma malamai sai suka saba cewa wace irin buƙata ne kan ta sa haka. Wasu suka ce Annabi sallama ya yi ne saboda ƙazantar da take wurin, ba zai iya tsugunawa ba, ƙazanta za ta taɓa shi. Wasu suka ce ya yi ne saboda karya buɗe tsiraicinsa, saboda mutane suna gani ta wurin, shi yasa ma ya ce Huzaifa ya zo tsaya ta bayansa, sai dai su hango Huzaifa, shi ba za a ga me yake yi ba. Waɗansu suka ce Annabi sallama yana da rauni ne a gwiwarsa, lokacin baya iya tsugunnawa, kamar yadda aka samu wata riwaya amma bata inganta ba. Waɗansu suka ce Annabi sallama kawai ya yi haka ne don ya koya wa al'ummarsa cewa haka ya halatta in akwai buƙata. Fa'ida ta gaba ita ce, shin ina ne aka yi saɓani akan maganar fitsari a tsaye? Duk malaman fikihu, in malamai ne masu karatu a littafi, ba su ɗauki wannan matsalan wata babban matsala ba. Matsala ce a tsakanin awam.
Ko kuma matsala ce tsakanin wani ɗan biɗa, dama yana da wani fushi nasa akan wani abu na Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai zai huce akan maganar fitsari. Me ya haɗa alaka tsakanin maganar aqida da maganar fitsari? Sai zai huce ce wannan su suke ce annabi ya fitsari a tsaye. Wannan yin kawo wannan magana ma rashin ladabi wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ka zo kana ce wane ya ce kaza, ai akwai magana da ko babanka ne aka ce yayi kaza, ba za ka zo ka ce wane ya ce babana yayi kaza ba, saboda munin magana sai kai shiru. To balle manzon Allah, ai irin wannan magana da za ta sa wani ya ji kamar zai rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ka san a al'ada ku babban magana ce, sai ka kife bakinka kai shiru. In ma ba za ka yadda da hadisin ba, ka bar wanda suka ga dama su su yi aiki da shi mana. Dole aka ce ka yi aiki da shi? Ina fata mu gane wannan. Don haka malamai na farko, duk duniyan ilimi ba wanda ya taɓa ce fitsari a tsaye haramun ne. Ina bin bashi ga duk wanda ya san ya karanta fikihu ko hadisi, ya gaya mun wani malami cikin alfuqaha'ul arba'a da ya ce fitsari a tsaye haramun ne. Ina fata kun fahimta. Ni kuma zan gaya maka malamai, musamman kusan dukkan malamai da suka yi rubutu akan mazhabar Malikiya, sun ce fitsari a tsaye ya halatta, amma makaruhi ne in ba buƙata. Ga abin da Imamu Malik yake faɗa a cikin Mudawwana. Sahnun ya ruwaito da gare shi. Ai kowa ya buɗe Mudawwana, kowa ya gani. Sannan akwai a cikin Istidhkar. Kusan duk manya-manyan littattafai na Malikiya suna nuna cewa fitsari a tsaye ya halatta in akwai buƙata, amma makaruhi ne. Ina fata an fahimta. Ba wani malamin da ya ce haramun ne. Sannan abu na biyu shine, dukkan malamai ba su kore wani daga cikin waɗannan hadisan ba, sun yi ƙoƙari ne suka haɗa su bayan sun yi ittifaki cewa abin da ya fi dacewa da sunna shine a yi fitsari a tsugune. Haka Ibnul Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad: aktharu ma kana yabulu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa huwa qa'id. Mafi yawan annabi sallallahu alaihi in zai bawali a tsugunne ne yake. A ina ne inda aka yi saɓani? Kan an yi saɓani ne akan yaya ake fassarar wa'annan hadisan guda biyu, amma ba wani malami da ya soki Huzaifa don ya faɗa, ko ya soki a sinadin da yake cikin Bukhari da Muslim, ko ya ce hadisin kaza. A'a, in dai malami ne, wallahi ba zai yi wannan ba, sai dai in dama ba malami ba ne ko bako ne a cikin harkar malanta. Ana fahimta ko? Shi yasa malamai na Hanafiya da na Shafi'iyya da na Hanabila suka ce yin fitsari a tsaye makaruhi ne, amma idan akwai uzuri ya halatta. Idan kuma zai iya sa ka iya samun, wato ka iya samun najasa, sai iya zama dole. Su yanda suka yi jam'i kenan. Malaman Malikiya su ne wanda jam'insu ya fi kowanne tafsili daga cikin malamai na masabobin nan guda huɗu. Suka ce idan mutum ya je wuri mai laushi kamar yashi ko inda yake toka-toka, wanda ana zuba ruwa zai gangara ne ya shiga ciki, kuma ba zai rinka tartsatsuwa yana dawowa jikinka ba, kuma wurin yana da tsarki. Ina fata kun fahimta. Kuma wurin yana da tsarki, to abin da aka fi so shine ka yi fitsari a tsugune. Idan kuma wurin ya zama yana da taushin, fitsarin zai iya tafiya, amma shi wurin kuma bai da tsarki, to ka yi fitsari a tsaye irin yadda Annabi sallallahu aka ji yayi a nan. Idan kuma wurin ya zama yana da tauri ta yadda fitsari zai iya tartsatsuwa, ana fahimta, fitsari zai iya tartsatsuwa a jikinka, to kar ka yi fitsari a wurin, ka koma gefe, ka je ka nemi inda fitsari ba zai taba ka ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana jawo azaban kabari kai fitsari, rashin kula da fitsari. Sannan shi yasa ya tabbata a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kula da duk inda zai bawali. In ya je ga wuri mai tauri, sai ya ɗauki sanda, sai ya tottona wurin, sai wurin yayi laushi kafin ya yi bawali a wurin, saboda kar ya taba shi. Sai suka ce ka bar wurin, kai ma ka yi aiki da sunna. Amma idan wurin sai aka samu cewa ba zai tartsatsu ya taɓa ka ba, ana ganewa, kuma wurin yana da tsarki, kuma wurin bai da matsala na tsugune ko a tsaye, to ko ka yi a tsaye ko a yi a tsugune duk ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da malaman Malikiya suka ce. Shi yasa Wato al-imamul abun nan, al-imamul Wansharisi yake cewa: bitahiri salbijlisi wa qum bi rakhwin najisi wan najisi salbujtanib wajlis wa qum in ta'kis. Wannan shine zaka ɗauki duka wayannan bangarori guda huɗu nan da na faɗa idan dai ka fahimci wannan karatu. Haka duk wanda ka je na ta hayaniya akan wannan maganar, mai yiwa bai karanta ba ne ko kuma bai nutsu in ana karantawa shi ya gane ba. Lokacinmu ya ƙare, don haka akwai sauran fa'idoji guda biyu da suke da alaƙa da wannan, zan bar su sai mun zo karatu na gaba idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.